Sauraro da muka yi. An so in ba da maudu'i akan me zan yi magana, ban bayar ba, saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, masallacin na malamai ne, baya bukatan a ce sai na ba da maudu'i. Duk abin da ya zo kwakwalwata kawai, in na zauna na kalli mutane, insha Allahu da shi za mu cafka. Dalili na biyu shine ƙurewar lokaci. A jiya jiya no yau da safe kawai na cewa Malam Munir, yau in Allah da zan ziyarci masallacinku don in cika alkawarin da na daɗe da ɗaukawa, ban samu dama ba. A yau ɗin nan damar ta samu, don haka a yau na ce zan zo. Dalili na uku shine saboda dama asalin manufar ba wai lecture ba ce. Asalin manufar ita ce ziyara ta 'yan uwantaka, mu ƙara samar da ƙofofin ƙaunar juna da sada zumunci da juna saboda Allah a tafarkin addini. Wannan shine manufar. Don haka ba wai asalin taro ne na lecture ba. Inda taro ne na lecture, da an ba da dogon notice an tara jama'a, amma iyaka 'yan unguwar masu sallah a unguwar kadai, masu sallah a masallacin su ne mahalarta zaman. Don haka ina fata za ku yi uzuri da rashin ba da maudu'i. Cikin ɗan abin da zan faɗa na nasiha a taƙaice saboda rashin lokaci, ku da kanku idan mun gama kwa iya sa masa suna idan kun ga dama. Hadisi ya tabbata a cikin sunan, ingantaccen hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbe, mu'afan fi badani, indahu qutu yaumi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari daga cikinku yana cikin aminci a inda yake, yana cikin aminci a yanayin da ya samu kansa a ciki. Asirbu shine ko annafsu ko aljama'a ko kuma al'ahl, abinda duk ke kewaye da ɗan adam, shi kansa yana cikin aminci, iyalansa suna cikin aminci, unguwarsu akwai aminci, garinsu akwai aminci da zaman lafiya. Duk wanda ya wayi gari a cikin zaman lafiya da aminci da nutsuwa, bai fita kan hanya ana tare shi ba, bai kwanta a gida ana ta da shi ba, yana da damar da zai yi yawace yawacensa, siru fi halayaliya wa ayyaman aminin. Yana da damar da zai shiga cikin gidansa, udkhuluha bi salamin aminin. Yana da damar da zai fita ya tashi a cikin iyalansa, babu abin da yake jin tsoro, ba abin da yake fargaba. To mutum ya samu mataki na farko. Mataki na biyu, mu'afan fi jasadi ko mu'afan fi badani, yana da lafiya ta gangan jikinsa, bai tashi da ciwo ba, bai kuma kwana da ciwo ba. Ya tashi mu'afan, yana da lafiya, bi ma'ana saliman sahihan fi badanihi, babu ciwo a tare da shi, babu rashin lafiya da za ta sa a ce ya je asibiti ko ya tuntuɓi wani don a bashi magani, ko ya kasa fita, ko ya kasa tashi, ko ya kasa wani abu cikin ɗawainiya ta rayuwa da ya saba yau da kullum. Inda hukutu yaumi, kuma yana da abincin gidansa na wunin yau, ba sai ya fita ya je ya nemo ba, ya kwana da abin da yake buƙata a yau. Abin da za a ci a gidansa yau ba sai ya je ya nemo ba, dama yana da shi. Ya wayi gari akwai abincin da ya rage na jiya da za a ɗumama da safe, akwai sauran abin da ya rage wanda za a ci da rana, ko kuma abin da za a ci a kwana zuwa gobe, ko kuma yana da kuɗin da zai sayi abincin. Wannan shine inda hukutu yaumihi, ya fi ƙarfin abincinsa na yau. To duk mutumin da ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku, fa ka'annama hizat lahu dunya, bi ma'ana ka'annama jumi'at lahu dunya bi hadafiriha, ay bi asriha ko bi jawanibiha, dukkan duniya kamar an damƙa masa ita.
Kai ka ce an ɗauki duniya kacokan ɗinta an mallaka masa. Duk wanda ya haɗu da waɗannan abubuwa guda uku na ni'imomin Allah, bai da matsala a cikinsa, bai da matsala a gangan jikinsa, bai da matsala a garinsu ko a unguwarsu ko a cikin iyalansa. Ciki lafiya, waje lafiya, baka lafiya. Waɗannan abubuwa idan Allah ya tara maka, to duk duniya an gama baka komi. Wani hadisi me yasa muka kawo shi? Shine tuna mana ni'imar Allah Maɗaukakin sarki a kanmu. Ta yiwu a jiya na nan kusa za mu tashi da dukkan waɗannan. Ta yiwu a yau ko gobe mu rasa wani ko mu rasa su duka. Lokacin da mutum Allah ya bashi dama, to ya amfani da damarsa kuma ya gode wa Allah akan damar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira da Abdullahi bin Mas'ud a cikin Sahihain: ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Mutane suna samun dama ta waɗansu ni'imomi, amma suna sakaci, ba sa cin moriyarsu. Waɗannan ni'imomi su ne ni'imar lafiya da ni'imar samun dama, ni'imar opportunity da ni'imar lafiyar gangan jiki. Akwai wanda yake da lafiya amma bai da dama, bai samu ƙofa ba, in ya fito lafiya ba za ta masa amfani ba. Akwai wanda yake da dama amma bai da lafiya, sai dai ya ce wani ya je, amma shi ba zai je ya ci moriyar damar ba. Idan Allah ya baka dama kuma ya baka lafiya da zaka ci moriyar damar, to wannan ni'imar tana cikin mafi girman ni'ima da mutane da yawa ba sa gode wa Allah a kanta, ko kuma ba sa cin moriyarta. To mafi damar da Allah zai baka ita ce Allah ya baka dama ta abubuwa guda uku. Shine ya zama ka tashi kana ƙoshe kuma ba ciwo a tare da kai. Sannan ka tashi akwai zaman lafiya, kana iya fita ka shiga ka yawata kai harkokinka yadda ka ga dama. Nan kusa kaɗan muna da damar dukkan waɗannan, amma yau gashi mun wayi gari muna gane yadda ni'imar Allah muka daɗe muna kwana mu tashi a cikinta, muka gane kuma yadda take canzawa a lokaci ɗaya. Ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Lokaci ɗaya sai kaga Allah ya canza al'amari, gashi a hannunka sai kaga ya kubce maka, ya ɓare. Duk damar da take hannun ɗan adam ta ɓare, to ɗan adam ne ya ɓarar da ita. Saboda anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, Allah baya canza ni'imar da yayi wa mutane har sai mutane sun canza abin da su yake hannunsu. Idan Allah ya baka kai tangal tangal ka ɓarar, to sai Allah ya ƙwace ni'imar da riƙewan ke da ke amfanar da kai. Amma shi Allah baya ƙwace maka ni'ima haka kawai, sai idan kai ne ka ƙi cin moriyar ni'imar. Allah Maɗaukakin sarki ya bamu ni'ima. Daga cikin ni'imar da Allah ya bamu shine al'amnu fi sirr. Shine Allah ya bamu ni'ima a cikin unguwanninmu, ni'ima ta zaman lafiya da aminci, ni'ima ta nutsuwa, ni'ima ta ka tashi daga nan ka je ƙuryar Kano, ka fita a Kano ka je ko ina cikin arewacin Najeriya. Yanzu gashi yau mun wayi gari daga nan a shiga a je BUK, a ja ɗauko mu mu zo mu yi wannan karatun. Da ƙyar wannan karatun ya yiwu, sai da muka riƙa tattaunawa cewa zai ma yiwu, za mu ma iya tahowa, ku za ku ma iya zuwa. Ni dai na ce ga dama a buɗe, in an samu dama yau. Me yasa ma aka samu damar? Rashin amincin ne yasa ni ma aka same ni a garin. Ba yanda za ka yi ana zaune lafiya ka same ni ranar Asabar da Lahadi ina zaune a nan. Amma gashi lokaci ɗaya a cikin ƙasa da awa 72 wannan ni'imar ta canza ta zama wani iri. Ba wani ɗaya daga cikinku da cikin kwanciyar hankali yanzu ya tashi ya je rumfarsa ta kasuwa, ya je gidan 'yan uwansa, kai ko asibiti zai je cikin kwanciyar hankali ya je har ya dawo, bai isa ba, dole sai ransa ya ɓaci, ko ya ɓata wani rai ko shi ya ɓata masa. Duk matsayinka ko kai waye ne, Sai ka kai inda sai dai an kauce kafin ka wuce. Da baka saba ganin irin wannan ba. Sannan komin matsayinka akwai inda ba za ka je ba, ko kai ne wane ne, ko kuma in ka je ba za ka samu wanda ka saba gani a wurin ba. Amma nan kusa ne muke cikin wannan ni'imar. Sannan sai kuma ni'imar lafiya. Mutane nawa ne idan ma suna da lafiyar, lafiyar bata da tabbas a yanzu. Jiya wani abokina da shi za mu zo nan, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, sai aka buge ɗansa a mota. Da za mu tafi wani karatun ne, karatun bai yiwu ba, muka cicciɓi yaron kafin mu je asibiti. Asibiti za ka je za a kai mara lafiya duk jini a jikinsa, amma sai an riƙa nuna jinin ana roƙon alfarma kafin a wuce. Sai da aka ɗauko ɗan sanda kafin aka samu dama aka yi clearing aka je asibiti. Aka gama dawowa ma matsala ce. Kuma abin da da za a je cikin minti 30 awa ɗaya a gama, sai da ya cinye tun kafin sallar azahar ko bayan sallar azahar har zuwa sallar magariba. Sannan kuma mutane da yawa waɗanda a da sun fi ƙarfin abin da za su ci idan sun fita, yanzu abin da za su ci ya fi ƙarfinsu. Muna kukan tsada, amma a cikin waɗannan kwanakin sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Za ka ga yadda tsada take. Idan aka ci gaba da zama a haka, abin da yake hannayen mutane ya ƙare, wahala ta ƙara yawa, kuma ya zama akwai ɗarɗar da rashin nutsuwar da zai sa idan akwai rashin lafiya ba za a iya zuwa wurin magani ba, idan akwai abinci ba za a iya zuwa wurin nemo shi ba. To wannan shine bala'in da ɗan adam kar ya tono abin da zai sa ya gan shi. Sannan indahu shine mu'afan fi jasadihi, lafiyar gangan jikinka. Ko don lafiyarka ba ko ina za ka iya zuwa ba. Akwai inda in ka je ka san ba dole ka fito ba, in dai kana son lafiyar jikinka. Sannan kuma mutum ya zama wato inda hukutu yaumihi, yana da abincin gidansa. Waɗanda suka samu dama sun sai abinci sun ajiye, waɗanda suka saba dama ko sun fita ma da ƙyar suke samu na kowace ranar. Wani bawan Allah mai abin tausayi da wani na ɗauke shi a mota yake ce mun yau na ga wani abin tausayi, na je gidan wani sai na samu an dafa tsaki mai dusa a ciki, ‘ya'yansa suna ci ba mai ba komi, an dafa zalla an sa gishiri suna ci kamar da ake cin garin kwaki. Sai tambaye shi ya ce wane me ya faru haka? Sai ce iya abin da Allah ya ban kenan, jiya na fita amma iya abin da na samu naira 1,000. Ce naira 1,000 ba za ta sai mun kwanan masara ba, ballantana shinkafa. Ya ce dole sai wannan abin na auna shine mai sauƙin da zai ishi iyalaina, kuma iyakanta 1,000 sai na tako da ƙafa daga wurin sana'ata na dawo gida. Tun safe ba a samu komi ba, shine na ce a dafa wannan abin, ba abin da za a haɗa da shi. Kuma yau kuma ban da lafiya da zan iya sake fita in je in sake nemowa. Na ce kai co wannan bawan Allah a yau kuma ya yake ciki? A lokacin ya je ya wuni a kasuwa ya samu wani abu, yanzu kuma an wayi gari kusan dukkan waɗannan ni'imomi guda uku babu ko ɗaya.
Shi ba amintacce ba balle ya fita ya nema, shi ba mai lafiya ba balle ko da akwai amincin ya fita, sannan kuma bai da abincin yau. Wannan shine in ka gaya masa wannan hadisi zai ce ƙwarai lalle ya gane duk duniya daɗinta ya haɗu ga wanda ya tashi yana da lafiya, ana zaman lafiya, kuma yana da abincin gidansa. Malaman addini su ne hasken al'umma, kuma su ne magadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suke gaya wa al'umma, suke iya haskowa da tocilan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su gane in gaba akwai matsala za su gaya muku. Malamai sun yi ta wa'azi, sun yi ta faɗa cewa wannan zanga-zanga ba ta da amfani a yanzu, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. An ce sai an yi, sai muka ce to a yi. Ai gashi ana kan yi, a ci gaba da yi, za a gani. Babu wata al'umma wallahi da ta taɓa warware matsalarta ta hanyar zanga-zanga. Kuma abin da na sha faɗa shine wannan azzaluman shugabannin, waɗannan tsinannun mutanen, ba abin da suke nema kamar ku fito, su kuma su ƙara harbe ku, su kakkama ku, su ɗaɗɗaure. Baka da makami, suna da masu makami. Baka da komi, gidajen rediyo da jaridu duka nasu ne, kuma ka fito ka ce za ka yi ihu, wai shine zai sa su su gyara. Wa'azi bai sa sun gyara ba waɗannan mutanen. In dai kana da hankali, wa ya gaya maka daga kwalaye da wani ihu da wani waye zai sa waɗannan mutane su gyara? Billahi lazi la ilaha illa wanda suna sa a gyara. Tun 1960 ake zanga-zanga, har yau ba a daina ba. Kullum al'amari sai ƙara ɓaci yake. Ba wata zanga-zanga da ɗan adam zai fito face sai natijar ta tafi muni akan kafin zanga-zangar. Lokacin da za a yi zanga-zanga mafi kusa da aka yi a nan shine ta EndSARS. Duk da cewa ba a yi ta a arewacin Najeriya sosai ba. Ana nuna video clips ɗin waɗansu ne da aka ci zarafinsu, aka kashe su, ko aka yi musu wane ne, 'yan sanda ba tare da dogon bincike ba an kashe su. Iya waɗanda ake ba da misali a kansu bai wuce mutum 10, 20 ba. Sai mutane suka fito zanga-zanga, sai aka kashe nawa? Sai aka kashe ɗaruruwa. Ana kururuwa akan mutum 10, sai aka kashe 100. An ci riba? Wancan mutum 10n da da aka fara zanga-zangar a kansu, an buɗe fayil ɗinsu? Sauran waɗanda suka mutu su kuma a sanadiyar zanga-zangan fa, to ballantana su. Mu yanzu an fito ana zanga-zangar yunwa, an ce muna jin yunwa, sai aka kakkama, aka harbe, aka buga barkonon tsohuwa, sai kuka koma. Yanzu kuma me ake ji? Idan da yunwa ake ji aka fito zanga-zanga, yanzu kuma me ake ji? Muna da hankali har yanzu? Akwai ƙasashen da zanga-zanga ke iya amfani a cikinsu. Mu ba irin wannan ƙasar ba ne. Ƙasashen da ba a irin wannan zalunci shine ake zanga-zanga. Amma ƙasar da ake zalunci ba zanga-zanga ake ba. Inda shi ake yi, da Annabi Musa abin da ya sa Banu Isra'ila suka yi kenan. In ana muku mulkin danniya, to ba yadda za ku yi ku ce kuma za ku yi zanga-zanga sai ku ci nasara. Wawayen cikin mutane sai su ce ba sa jin kowane yare sai wannan. Kuma ba kwa jin kowane yare ai sai bakin bindiga. Ba irin Najeriya ba ne ake zanga-zanga a ci nasara, kwata-kwata ba irin ta ba ne wallahi. Kuma duk wanda ya gaya maka wannan, wallahi ya cuce ka ne. Sannan a madadin da aka yi zanga-zangar ya zama an yi wa su waɗannan azzaluman ne, sai zama waɗansu azzaluman cikin talakawa kuma suna cutar talakawan. Yanzu in aka ƙona mota, motar gwamnati aka ƙona, in aka fasa shago na gwamnati ne, mawaya aka yi asara, gwamnati tana asara ne. Kun gama zanga-zangar akan an yi mulkin danniya, an yi zalunci, za a sake cika takardu kuma a sake sabon zalunci da abubuwan da kuka faffasa, a ci kuɗinku akan hakan. Yanzu wani yana jira duk a gama wannan abun za a bashi kwangila ya ci oba akan abubuwan da aka kakkarya da abun da aka fasa, kuma duk kuɗinku ne. Ya kamata mu yi hankali idan mu masu yin hankalin ne, in kuma ba za mu yi ba, to haka wallahi za mu ci gaba da zama. Kuma billahi lazi masu zalunci yanzu ma suka fara. In dai zaluncin waɗannan matsiyatan mutanen ne, har da kuke tsammani wai za su iya sayan malamai, a ce wai a ba wani malami kuɗi akan al'ummarsa.
Mutum ya yi shekara 20, 10, 30, 50 yana karantar da al'umma, yana neman ya cece su, ya cicciɓe su, ya kai su wurin Allah. Shine wai za a iya bashi kuɗi akan waɗannan azzaluman, a saye shi akan al'ummarsa. Idan aka cire muku thiƙa akan malamanku, to an raba ku da komi, billahi lazi. Sai zama shine na ƙarshe. Ka rasa abinci, ka rasa aminci, ka rasa lafiya, kuma sai ka rasa Allah ma gaba ɗaya, saboda ba wanda ka san Allah a wurinsa sai wurin malaminka. To malamin ma an raba ka da shi, an ce maka kuɗi aka bashi, don haka ba da kai yake yi ba, yana taimakon shugabanni ne, yana taimakon 'yan siyasa ne. To ƙarshen ka ta zo gaba ɗaya. Ka rasa al'amnu fi sirb, ka rasa asihatu fil badan, ka rasa at-ta'amu fil bait, ko kuma alqutu fil ahl. Sannan kuma yanzu a zo a raba ka kuma da asilatu ma'ar Rahman, haɗuwarka da Ubangiji. Kuma duk malamin da aka fara discrediting ɗinsa akan al'amarin da ya shafi duniya, to kuma ba wanda zai saurare shi akan al'amarin lahira ma. Ke wannan ba gaskiya suke yi ba ai. Kuma mafi girman makamin shaidan da zai muku a duniya wallahi shine ya raba ka da hanyar da zaka sake gaskata wani da a wurinsa kake jin me Allah ya ce. Baka da wani ɗan saƙon Allah yanzu a duniya da ke haɗa alaƙa tsakaninka da Allah sai malami kaɗai. Annabi dai ba zai dawo ba, sallallahu alaihi wasallam, ba kuma za a sake tada wani annabi ba, bai da magada sai malamai. Wannan malaman ko na kirki ko na banza su ne naku, ko kuna da wasu? Kuma inda sun yi shiru kwata-kwata, to da ma ba ku san akwai wani wai shi Allah ba. Su suka karantar da addini, iyayenku suka musulunta, sannan ku kuma aka haife ku a cikin musulunci. Idan kuka bar shaiɗanun cikin mutane suka yi haɗin kai da shaiɗanun cikin aljannu, to za su raba ku da su, sai ya zama an raba ku da komi. Ba ku ci lahira ba, duniya kuma dama kun yi asararta. Nasiha ta a nan a taƙaice ita ce mu gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya mana, wanda mun daɗe muna cin moriyarsu. Mun daɗe muna kwana mu tashi a cikin aminci. Gode wa Allah akan aminci, akan ni'ima, shine mu nemi yadda Allah zai sa ni'imar ta dawwama, kar ta ragu, sai dai mu nemo ƙari. Amma duk abin da za mu yi mu rage iya gwargwadonta, to asarar kanmu muke jawo kanmu. Ni'ima da Allah ya ba mu ta lafiyar gangan jikinmu, kar ka tsokano abin da zai sa lafiya ka ta taɓu ko lafiyar wani ta taɓu. Sannan duk mutumin da a sanadiyar harshensa ko rubutunsa ko wata hoɓɓasa tasa da ta sa wani mutum ɗaya ya yi asara a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ka yi shari'a da manzan Allah a ranar kiyama. Don manzon Allah bai ɗauki al'amarin wannan al'umma da wasa ba. Har ya bar duniya yana ambaton wannan al'umma, wannan al'umma ya za ta ƙare. Yana cewa kuma duk wanda ya samu dama akan wannan al'umma tasa ya ha'ince su, to Allah ya haramta masa aljanna. Baya nan ya bar amanar al'ummarsa akan duk wanda wata amana ta shiga hannunsa. Amanar iyalinka, amanar 'ya'yanka, amanar maƙotanka, amanar abokanka, ballantana amanar talakawa akan 'yan siyasa da masu mulki. To kowa kuma gwargwadon amanar da ya ɗauka, gwargwadon yadda Allah zai kama shi. Na can Allah zai kama shi a kansu, kai ma Allah zai kama ka akan waɗansu wanda a sanadiyarka suka rasa ɗan abin da suke samu. Mun wayi gari yanzu kusan mun kai a Najeriya kamar in dai ni'ima ce da aka san gwamnati ke samarwa, kusan gaba ɗaya an kwaɓe mana rigarta kwata-kwata. Ba wata ni'ima da zaka ce wai dole daga gwamnati kake samu. Komai daga ƙoƙarin mutum ne, sai ƙoƙarin unguwa, sai ƙoƙarin masu ihsani. To wannan ɗin ma muke so mu haramta mu kanmu. Ranar na yi wata lecture nake tambaya, duk wanda ruwan gwamnati kaɗai yake sha ya ɗaga hannu. Duk wanda makarantar gwamnati kaɗai yake amfana da shi ya ɗaga hannu. Duk wanda maganin gwamnati kaɗai yake amfana da yake rayuwa da shi ya ɗaga hannu. Duk wanda hanyarsa ta gwamnati kaɗai yake samu. Kusan komi naka, wutar lantarkinka, Man da kake ƙonawa, tufafin da kake sawa, abincin da kake ci, makarantar 'ya'yanka, kai yanzu ya zama har tsaron lafiya ma na unguwa sai kun ɗauko masu gadi su rinka tsaronku, saboda gwamnati ba za ta iya muku wannan ba. Mafi ƙarancin abin da ya wajaba akan gwamnati ta yi, al'umma suna dogara da kansu ne. To wannan abin ne kake so shi maka haramta wa mutane, saboda ka ɗauka an yi wa gwamnati ihu za ta saurari mutane. Wannan ba shine yaren da gwamnati take ji ba wallahi. Yaren da gwamnati take ji guda biyu ne, shine a fito mata daga sama, shine duk wanda ka gan shi ya samu dama, Allah ne ya bashi damar, saboda ka yi wani abu sai Allah ya kawo shi ya ce ya ɗanɗana maka kuɗarka. Saboda Allah idan ya tashi mana azaba a yanzu a nan duniya ba zai aiko mala'iku su dake mu ba, mu zai ce mu daki juna. Duk wani wanda ka gan shi a sama irin ka ne aka zaɓa daga cikinku. Kai ma inda zaka je mai yiwa irin abin da zaka yi kenan. Nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibu. Haka idan kuna neman sauƙi ku koma wurin Ubangiji ku ce Allah ya kwatan muku. Allah ba zai iya ba ne? To sai muka ce za mu yi da kanmu, sai Allah ce ku je ku yi. Sannan yare na biyu da suke ji shine sai lokacin zaɓe. Idan da gaske kuke, kar a ba kowa kuɗi ya karɓa. Na faɗa rana ai na ce kun ci taliya, kuma kai in baka ci baya an ci ma. To har yanzu kun gama biyan kuɗin taliyan ne? Shi yasa da saura wallahi. Wace zanga-zanga za ka yi kuma ka ci taliya? Har yanzu nan wallahi da za a zo ranar zaɓe an ba mutum kuɗi wallahi zai karɓa, kuma ka ce zai zo yi zanga-zanga? Na muke da wannan hankalin? Shugaban Najeriya na ya ce shi da kuɗinsa ne ya hau kujerar nan, ko ba ka ba ne ya faɗa? Ƙarya ya yi? Ya ce da kansa ne ya biya shi, ya sponsoring kansa, kuma an bayar kun karɓa, in baka karɓa ba an karɓa ma. An yi ƙungiyoyi da sunanka kai baka sani ba an karɓa. An yi siyasa da sunanka in baka sani ba an karɓa. Kuma in ma kai baka karɓa ba, inda an same ka kai ma da za ka karɓa, bai zo hannunka ba ne. Kuma yanzu ka zo ka ce za ka yi wata zanga-zanga, wace zanga-zanga za ka yi? Ai ƙasashen da suke da 'yanci sun san 'yancin kansu, kuma sun san da 'yancinsu suka kawo shi, su ne wanda za su yi zanga-zanga ya saurare su. Ba yadda za ka yi mutum ya baka kuɗi ya hau kujera kuma ka zo ka ce mishi wai ga yadda zai da kujerar. Ya kamata mu yi hankali, idan ba za mu yi ba to duniya za ta gaya mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwata mana. Amma abin da muke roƙo da farko wallahi shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama mu yi hankalin da za mu gane me ya kamata mu yi, mu fara ganin gabanmu. Amma idan wannan al'umma haka za ta ci gaba, ba za ta fara gane gabanta ba, kuma ba a samu waɗanda za su iya gaya wa mutane abu su tsinkayo musu kuma su gaya musu su kuma su yadda ba. Kuna tafiya a cikin mutane, wani shi kaɗai ne a gaba kuma shi ke riƙe da tocila, kuma sai ce muku a tsaya a nan, sai ka ce ba za a tsaya ba, kai za ka wuce, kuma shi kaɗai ke hango gaba. Ko kuna tafiya da direba yana riƙe da steri, sai ka ce kai za ka dirka ka ci gaba da tafiya, za ka isa wurin? Ko kuma shi yake riƙe da steri kuma ka ce kai a yi kwana a nan, ko ka riƙe steering ka ce za ka juya, kai ka tabbatar da cewa ba za a tafi lafiya ba. Idan kuka yarda kuka nutsu, kuka mai da al'amarinku ga Allah, Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa taɓar da ku ba wallahi. Waɗanda ba su fi mu, ba su kai mu imani ba, sun koma ga Allah, Allah ya karɓe su. Ballantana mu, abin da Allah yake jira shine mu zo wurinsa mu karɓa. Mun ce za mu karɓa da hannunmu, wallahi ba za mu taɓa iya karɓa ba. Mu koma ga Allah, Allah ya karɓa mana. Wannan shine abin da ba za mu gushe ba muna gaya wa mutane, har ko da mutane ba su yarda ba, Allah zai shaida cewa mu mun kuɓuta, mun gaya musu abin da ya kamata.
Kuma ko bayan ranmu, wallahi za ku zo ku shaida cewa wannan abun da muka faɗa, in ba shi aka dawo ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, har abada ba za a ci nasara ba. Sai ran da aka yi hankali aka dawo wannan hanyar. Kuma hanya ce mai sauƙi, wani ne yake ganin ta tana da nisa. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Hanyar Allah a koyaushe, wallahi Allah yana ganin shi mai sauƙi ne. Ala inna nasrallahi qarib. In ko ba a dawo wurin Allah ba, za a yi tafa gamniya ne, wallahi ba za a taɓa cin nasara ba. Duk hanyar da ba Allah ba ko, shaidan ne jagora a wurin. Kuma ka bi shaidan ka gani, shi ma bai samu ya fita a tasa hanyar ba, ballantana ya fidda wani. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan gwalagwalan nasiha da malam ya gabatar a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfani da ita. Ni dai ina zaune, daman malam ya ce mu zaɓa wa wannan zaman topic. To ni dai gaskiya ina zaune na zaɓa masa topic, ban sani ba ko na yi daidai. Abinda na ce wannan zaman shine amfani da lokaci, ko kuma amfani da, ya zan kira, alfirak, isti'mal alfirak. Wata faraga ce da muke ganinta, wata ko wata ni'ima ce da muke ganinta, to mu amfani da ita kafin rasa ta. Wannan kusan shine gabaki ɗaya abinda malam ya zantar da mu. Allah ya saka malam da alkhairi. A zami abu guda biyu kafin sallah. Abu na farko, muna godiya ga waɗanda suka shirya wannan al'amari, tun daga kan kwamiti da kuma Malam Munir da ya yi ta ƙoƙari cewa malam ya zo mana ziyara wannan masallaci a irin wannan lokacin. Sannan kuma muna godiya ga 'yan kwamitin wannan masallacin, musamman ciyaman Dr. Nasir da kuma limami ya Shek, sannan kuma da irin su Malam Sadi da suka ba da gudunmawa wajen kawo malam zuwa wannan guri. Sannan kuma malam yana tare da wato tawaga da ya da ita, akwai Barista Ishaq, na ga barista ya kauce bai shigo ba, to shi ma muna gode masa, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma ga aramma Abdurrahim, wanda ɗansa ne kuma an san shi a fage na da'awa. Sannan abu da za mu yi guda biyu na ƙarshe shine za mu roƙi limamin wannan masallacin ya karanta mana ayoyi cikin minti 1 zuwa 2 don ya zama wa khitamuhu misk. Bayan shi sannan sai mu nemi kuma shugaban wannan masallaci ko kwamitin wannan masallaci ya mana godiya a madadin 'yan kwamitin masallaci da unguwa gaba ɗaya. Da haka ya falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. صدق الله العظيم.
Na'am, masha Allah. A liman, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za mu buƙaci shugaban kwamitin wannan masallaci ya mana godiya ga malam da dukkanin wanda suka wato ba da gudunmawa wajen halartar malam wannan guri mai wannan masallaci mai albarka da wannan unguwa mai albarka. Da haka fale tafaddal mashkura, shine Dr. Nasir.
Yahya. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخوان المسلمين. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana rana irin ta yau, wato rana wadda take da albarka ga wannan masallaci. Allah ya sa yau babban malaminmu Profesa Mansur, Allah ya masa halartowa zuwa wannan wuri. Nakan iya tunawa a baya kamar 2001, 2002, lokacin ina jami'a a Bauchi, ni ɗalibin malam ne. Ina bin malam daga Yalwa har zuwa cikin makaranta, duk karance-karance malam ina bin malam kuma har gobe. Saboda haka ni malam ba bakona ba ne. Kuma na biyunsa, akwai lokacin da shekara 3, 4 da suka wuce, ina cikin waɗanda muka gayyato malam ya zo Jos ya gabatar da wato walima ta dare da wani abokinmu kwamishina ya samu ƙarin aure a Jos, insha Allah. Amma ina baya baya da malam saboda ni ɗalibin ɗalibin ɗalibi ne na ƙasa. Saboda haka malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya mayar da kai gida lafiya. Abin da zai baka sha'awa, zaka ga cewa duk irina ne, irinmu ne a masallacin. Kuma shi yasa wannan faɗakarwa ta yi amfani sosai game da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa. Babban abin da ya bani farin ciki a ciki, waɗanda suke da fararen gashi kaɗan ne a ciki. Yawanci waɗanda aka yi nasiha a kansu, to su ne ya kamata su amfana da abin da malam ya faɗa da ni a ciki. Saboda haka 'yan uwa, kowa ya ji a jikinsa, wanda akwai shugaban ƙasan da yake faɗa cewa jiki magayi. Saboda haka idan jikinmu ya gaya mana, to zaɓe na gaba mu muka sa abin da za mu yi. Wannan muhadara ta yi albarka sosai. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kuma ya albarkaci rayuwa, Allah ya albarkaci zuri'a. Gashi mun fara ganin albarkacin zuri'a ga ƙaninmu ko ɗanmu, malam ya taho tare da shi, hafizi ne na Kur'ani sosai, wanda yana cikin man waɗanda suka zo na gaba na farko a cikin gasar Kur'ani na duniya, wanda na bibiyi wannan. Allah Ubangiji, Allah ya sa ya zama magajin malam. A madadin wannan masallaci da kwamitin masallaci da iyayenmu da kuma waɗanda suke halartar sallah wannan masallaci, ba za mu taɓa mantawa da yau ba wallahi a tarihin wannan masallaci. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna buɗe wato ƙoƙon mu na neman malam. Insha Allah za mu nemi malam a yi muhadara mai ƙarfi, waɗanda manyan baƙi a cikin garin nan za su halarta da manyan ɗalibai za su halarta. Muna roƙon wannan a wajen malam insha Allah. Na san malam yana da shugul da yawa, amma insha Allah tunda malam ya shigo, in Allah da ya sake sa wannan a cikin bashi da muke bin malam. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am, Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Afuwan, da na ce abu biyu za a yi, to sai kuma aka ankarar da ni cewa akwai wanda suke da bukatun yin tambaya, wanda yana da kyau a ba da damar haka. Tambayar da ta zo hannuna guda ɗaya ce, kuma sannan bayan ita za mu yi tambayoyi kamar guda biyu ga wanda suke haka babuli wacce ba a rubuta ta ba. To shi wannan mai tambayar yana son malam ya yi masa bayani ne akan wai yanayin haɗa sallah, musamman ya ga cewa yanzu a lokacin damuna ne, na jin ko ya ga an haɗa ne cikin masallacin su, yake son ya samu cikakken jawabi akan haɗa sallah kamar magariba da isha'i ko makamancin haka. To shine yake buƙatar cikakken jawabi wai malam ya yi masa. Zan miƙa abin magana ga malam insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Cikakken bayani akan wannan yana cikin kalandar da zan ba wa ya sayyadi insha Allah ya kawo muku kusa a nan masallacin, kowa ma ya karanta ya gani. Amma ba bayani ba ne na irin na zaman yanzu, mun yi wannan duka a cikin karatuttuka kuma an rubuta shi, don haka wannan za ku samu in Allah yadda.
Jazakumullahu khairan. Akwai wani mai tambayar? Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Yana tambaya cewa wani hukunci za mu fifita mu a Najeriya, hukuncin constitution ko na Alƙur'ani? Hukuncin Alƙur'ani baka tambaya cewa wanne za mu fifita. In ka ji za a fifita, kamar a haɗe suke kenan. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Ba a jera hukuncin Allah da hukuncin wani, ballantana ka ce na Allah ya fi wani. Dama na Allah shine kaɗai hukunci ai. Inil hukmu illa lillah. Ba wani hukunci sai na Allah. Kuma duk wani hukuncin da ya saba da na Allah dama ba hukunci bane. Saboda haka ba za ka haɗa da shi ba. Abinda da ya kamata in gyara maka tambayar shine, shin amfani da constitution ya halatta? Amfani da constitution ya halatta a wuraren da yake daidai, wuraren da bai yi daidai ba kuma sai a yi watsi da shi. Don an yi amfani da constitution baya nufin wai ba a yi amfani da hukuncin Allah ba. Shi constitution tsari ne na mulki, na zamantakewa. Asalinsa ba wai yana matsayin Ƙur'ani ba ne ko yana matsayin, in an ce constitution, shi yasa Alƙur'ani ba constitution ba ne. Alƙur'ani ya fi ƙarfin constitution. Alƙur'ani sai dai ya haifi constitution, amma shi ba zai zama constitution ba. Don haka shi Alƙur'ani tsarin rayuwa gaba ɗaya ne, constitution kuma tsarin zamantakewar ƙasa ne da dokoki. Kako wannan ba za ka haɗa shi da tsarin rayuwa gaba ɗaya ba. Sannan constitution na wata ƙasa ne, Alƙur'ani kuma ba na ƙasa ba ne, na gaba ɗaya ne, hudan lil muttaqin. Sannan constitution tsari ne na mutane, kamar yadda kai yanzu a gidanka za ka ce da kan ƙarfe 10 ina so kowa ya bacci, constitution ɗinka ne. Za ka yi sa a gidanka ka ce wa matarka ba za ki je unguwa ba, constitution ɗinka ne. Wani Alƙur'ani ba zai hana ka ba ai ka zo ka faɗa, matarka ta ce za ta je unguwa, ka ce ba za ta je ba. Wannan ba a cewa ka ja ayar da ta sa ka ce ba za ta je ba, ba a sa ka wannan. To haka ne constitution yake. Amma a cikin constitution akwai waɗansu abubuwa na kurakurai. Waɗannan kurakuran da suka saba da wani abu na hukuncin Allah, su ɗin ne kurakuran, ba wai shi constitution ɗin ne duka ya rushe ba. Shigar wani abu ba daidai ba a cikin abu daidai baya sa abu daidai ɗin ya zama ba daidai ba gaba ɗaya. Ina fata ka fahimta. Yanzu a cikin Najeriya akwai abubuwa da yawa da ake na hukunci wanda ba shine Allah ya saukar ba. Bai sa gaba ɗaya tsarin Najeriya ya rushe ba, sai dai shi abin da ake ba daidai ɗin ba shine ba daidai ba. Yanzu a cikin gidanka ma ana sabon Allah ai. Ai akwai tashar da mun hana kalla kuma ana kalla a gidanka. Haka ne? To gidanka bai rushe gaba ɗaya ba saboda wannan, shi ma sabon Allah ne. Sannan akwai wanda ta yi ya makara sallah asuba, ko kai baka sani ba ko ka sani, rauninka ya sa a yi, wannan ma sabon Allah ne, amma bai sa gidanka ya rushe duka sai a rusa ba. Sannan a cikin kasuwannin da muke shiga dukkanmu, wani yana sabon Allah, wani yana yin daidai, amma ba za ka ce kasuwa ta zama haramun ba. Ko a cikin masallacin nan wani yana iya yin bid'a, ba zai sa a ce duk masallacin ya rushe ba, shi bid'an ta kare a kansa. Don haka shi ma tsarin Najeriya da constitution din Najeriya baka kwatanta shi da Qur'ani balle ka ce wanne ne yafi. Alqur'ani yana zaman sa a matsayin shine hukuncin Allah a kanmu gaba ɗaya. To amma lokacin da kuma aka samu wani abu daga cikin tsarin mulki wanda ya saba da hukuncin Allah, wannan abun sai zama ya karata akan wanda ya dora akan shi. Wanda aka dora masa shi akan tilas, shikenan sai ya zama akan tilas ne ya aiki a kansa, amma ba don ka yarda ba. Ina fata ka fahimta. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Ga wanda yake daga hannu tun da na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, na'am. An zalunce ka, ka nuna an zalunce ka. Eh, na gane.
Tambaya mai muhimmanci. Ya ce ba wata hanya da shari'a ta yarda ne idan ana zaluntar ka, ka fito ka nuna an zalunce ka. Shari'a ta ma ce ne in an zalunce ka ka faɗa. Kana fahimta? Sai dai akwai bambanci tsakanin faɗa da zanga-zanga. Allah madaukakin sarki ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Sannan Allah ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas. Masu zalunci su ne Allah ya hana su, amma kai da aka zalunce ka, ka fito ka faɗa ka kuma nemi taimako, Allah ya ce shi zai taimake ka ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda aka zalunce shi Ya dawo wurin Allah. Allah yana ce maka la ansurannaka walau ba'da hin, zan taimake ka ko nan kusa ko nesa, ka jira ka yi haƙuri. Idan aka zalunce ka, ka fito ka faɗa, ka ce an zalunce ka, kuma ka ce ana zalunci. Allah baya so ma ana zalunci a yi shiru. Amma mutane da za su yi magana kashi uku ne. Kashi nawa? Kashi uku. Akwai wanda idan ya faɗa za a ji da babbar murya, akwai wanda idan ya faɗa za a ji da ƙaramar murya, akwai wanda in ya faɗa ba ma za a ji ba. Wanda zai faɗa a ji da babbar murya shine wanda yake cikin tsarin ko wanda yake kusa da masu zaluncin, shine wanda in ya faɗa dole zai ji. Misali, a ce akwai wakilai da jami'ai da cabinet na kusa da shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko wani da yake da amanar al'umma, masu tsoron Allah, wanda suna kusa da shi, a tare da shi suke. Idan Allah yana son ku, sai Allah ya ba wa shugabanku albitanatu saliha, sai zama SA da PA da ministoci da duk wanda yake kusa da shi mutanen arziki ne, ko da shi na banza ne, to sai su gaya masa gaskiya. Wannan su ne wanda zai ji da babbar murya. Ko kuma ya zama wato wani wanda shi ɗin yana jin tsoronsa shi ma, don duk wani shugaba shi ma akwai wanda yake jin tsoro, wanda zai iya ce masa ka daina ko ka yi. Kana fahimta? Idan Allah maɗaukin sarki ya baku irin wannan, sai ku faɗa, shine faɗa da babbar murya. Kashi na biyu shine a faɗa da murya daga nesa, shine sautin malamai masu wa'azi. Idan suka faɗa, ta iya ji, amma ba zai ji direct ba, sai dai ya ji ta hanyar wasu. Wasun kuma sai sun yi diluting ɗin maganar kafin su kai masa. Kana fahimta? Ko kuma malaman su samu daman da za su je har gare shi, amma kuma ya zama mai yiwuwa su rasa courage inda za su gaya masa, ko kuma mai yiwuwa Allah bai ba su basira da hikimar da za su iya gaya masa ba, ko kuma su je gabansa kuma a musu barazanar da ba za su samu damar su faɗa ba, ko kuma su faɗa kawai a ji su a wurin ba tare da magana ta yi tasiri irin na waɗancan ba. Wannan shine faɗa da ƙaramar murya. Kana ganewa? Faɗa da muryar da ba za a ji ba shine yaron da yake kuka wa uwarsa a ciki yana ce ina jin yunwa, tana jin shi ne? Yaron da yake ce a cikin ciki yana faɗa yana ina so in fita. Kana fahimta? Shine irin yadda talakawa a nan za su yi ta cewa ba ma jin daɗi, ba ma yi, ba ma waye. Wanda ake a kan shi, shi bai ma san ana yi ba, yana can yana bacci yana AC. Kana fahimta? Waɗannan su ne sautuka guda uku kawai da ɗan adam yake da su. In kana da na huɗu ka gaya mu. In dai ɗan adam ne, ko dai ka kai cikin irin wanda za ka faɗa ta wanda dolen sai ji. A cikin 'yan cabinet akwai wanda za su iya kiran shugaban ƙasa su ce masa kai dole ka yi kaza, in ba haka ba wallahi za su iya cire shi akan mulkin. Ya san dama su suka kawo shi. Amma idan ba ku yi sa'a ba, sai zama shugaban ƙasar ku ko gwamnan ku cabals ne a tare da shi, to ba kwa da babbar murya da za ta iya gaya masa, sai dai ku samu 'yan murya daga nesa. Idan kuka rasa wannan murya daga nesan, to kwata-kwata ma kun rasa murya. Ba abin da zai riƙa ji sai abin da aka tace kawai a ji a gaya masa, a ce komi is well. Ku kuna cin kwakwa, shi kuma ana gaya masa. Shi in ya zo sai duk lokacin da ya zo jawabi kuma sai an rubuta masa, ba shi yake rubutawa ba, zai riƙa karanta muku yana ce ai mun yi kaza, mun yi kaza, wannan gwamnati tana adalci. Ba shine abin da ake muku ba? To dan sautin da ya rage muku kawai shine karamar murya. Wannan kuma shine na malaman da za su iya cewa wane suna zalunci, su ji tsoron Allah. Amma akwai lokacin da zai iya kaiwa duk waɗanda za su iya faɗan babbar murya su ma iri ɗaya ne. Idza kana al-amiru wa na'ibahu wa dahana qadi al-qaumi ala al-qada'i fa wailun thumma wailun thumma wailun li ahli al-ardi min ahli samai. To wannan shine kusan matakin da muke ciki a Najeriya, daga karamar murya sai ba murya. Kuma wannan Allah ne maɗaukakin sarki idan yana so ya gallaza wa mutane saboda abin da suka masa ba daidai ba, sai Allah ya sa duk saman ya zama rubabbu ne, saboda baya so a gaya masa magana akan ba daidai ba, kuma dama ya zo ne don ya yi ba daidai ba, don haka zai kewaye kansa da 'yan ba daidai ba ne.
Duk wanda yake so a yi daidai ba ma zai je kusa da wurin ba, yana zuwa kuma za a kakkaɓo shi. Ana yin wani irin tsari na if you can't beat them, if you can't beat them, join them. Ko dai ka hana ko ka shiga. To mutum yana shiga, in ya ji wurin da daɗi da sanyi, shi ma sai ya narke a ciki. To hanyar da za ku iya bi mafi sauƙi idan ba kwa da babbar murya, muryar ku ta tsaka-tsaki kuma ba a ji ta sosai ba, ko kuma ko da an ji ta ba za ta iya sa dole a yi ko a bari ba, sauran muryoyinku kuma ba a ma jin su, to sai ku sa malikul aswat ya sa a yi dole, shine Allahu Rabbul Alamin. Bari in baka misali. Wahalar duk da muke sha a yanzu bai kai komi akan wahalar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ba na zalunci da mulkin danniya. Ya tashi a wani garin da garinsu ne, nan aka haife shi, nan ne tushensa tun kaka da kakanni. Amma akan ya ce kawai a bauta wa Allah, bai ce a musu ruwan famfo ba, bai ce a musu titi ba, bai ce a musu makaranta, bai ce a ba su kokobo ba. Ma as'alukum alaihi min ajr. Ya ce kawai a bauta wa Allah. Aka ce baka isa ba, kai ba za ka bauta wa Allah ba, kuma baka isa ka sa a bauta wa Allah ba. Aka hana shi abinci, aka hana shi abin sha. In takaita maka labarin, sai da ya kai da Annabi da sahabbansa suna cin ganye. Ganyen ma da suke ci, sai da suka zama suna cin ganyen dabino, ai ganyen magarya, wanda in mutum ya tsugunna sai ya rinka fitar da kashi irin na awaki. Amma wallahi haka Annabi suka yi haƙuri, saboda ba su da murya ko ƙarama ko babba ko ta tsaka-tsaki, ba su da shi. Sai suka koma ga Allah. Daga baya aka ƙare, da suka yi addu'a sai Allah ce ku bar wannan garin ku koma wani gari. Sai suka biyan da Allah ya ce. Da suka koma wani garin sai Allah ya ce yanzu kan an baka dama. Da lokacin da yake can, Allah maɗaukakin sarki ya ce latublawunna, za a jarrabe ku, wala tasma'unna, kuma za ku ji mummuna, amma duk wa in tasbiru, ku yi haƙuri. Suka yi ta yin haƙuri har sai da suka kai lokacin da Allah ce udhina, yanzu an yarda ku tashi ku fito. A lokacin ne da suka yi ƙarfi suka fito, sai Allah maɗaukakin sarki ya canza al'amari, sai ya zama shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa shine commander in chief. Idan ba an kai irin wannan lokacin juyin juya halin ta yadda zai zama mutanen kirki ne kadai za su iya zama a sama ba, wallahi ba za a taɓa iya canza wannan al'amarin ba. Amma ko ka faɗa ma ihun ka banza ne. Ba wanda zai kashe kuɗinsa ya je wannan wurin kuma ka ce wai zai bar kuɗinsa ya asara. Kai ma ba za ka sa kuɗinka a jari ka bari wani ya zo ya ture ka ba, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Don haka su ma iya ƙarfinsu suke amfani da shi. Idan muna so a kawo canji, na faɗa, na ce abin da za ka yi shine, tun da su ba za su ji sautinka ba, ka ce wa Allah ya ji ka, kuma Allah maɗaukakin sarki yana jinka a koyaushe. Na rantse muku da Allah, da a ce irin addu'ar da muka yi wa Allah akan corona, duk Najeriya a lokacin corona akwai wanda bai yi addu'a ba? Akwai wanda bai yi ba? Akwai wanda bai koma ya nutsu ba? Da kowa zai koma irin yadda Allah ya mana akan corona, kuma Allah ya yi corona ya zama in ba na faɗi sunanta ba kuma manta da ita. To na rantse muku da Allah, in aka yi wannan sai Allah ya yi abin mamaki fiye da irin na corona. Da a ce yanzu duk Najeriya kowa zai ji wannan wa'azin kuma ya yarda, a cikin wannan daren kowane mutumin kirki da kowane mutumin banza ya tuba zuwa ga Allah a cikin daren nan, ya ce ya Allah na tuba, matsalar da take samun mu akwai nawa rabon a ciki, ni ma ka ce in yi kaza ban yi ba, ai ni ma ka ce kar in yi kaza kuma na, ya Allah na tuba ba zan ƙara ba, ya Allah ka yafe mu. Duk mun tuba ko mun zama Allah maɗaukakin sarki mun shirya da shi, sai a zo sallah asuba sai liman ya ɗaga hannu ya yi alƙanutu ya ce ya Allah azzaluman nan ka rubtar da su, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya rusa su. Amma Allah ba zai karɓi addu'ar azzalumi akan azzalumi ba, mu ma azzalumai ne. Yanzu da waye ne a cikin ku nan yanzu inda za a turo kuɗi a ce nan cikin unguwar ga biliyan 1 a raba wa kowa miliyan 1 ɗaya, duk wanda ya zo nan mutum nawa kenan? Mutum 1,000 da suke nan, kowa a bashi miliyan 1. Waye ne a cikin nan yake ji tsakaninsa da Allah zai ba wa kowa nasa bai rage ko kwabo ba?
To sai lokacin da muka zama duk masallacin irin haka ne, to in mun faɗa sai Allah ya ji mu. Amma kai kana azzalumi kuma kai ka ce Allah ya saurare ka akan wani azzalumin, sai Allah ya ce ku ci kanku. Kana fahimta? Don haka hanyar mai sauƙi ne, wallahi ya fi komi sauƙi. Da a ce dukkanmu za mu tuba zuwa ga Allah, kuma mu zo mu roƙi Allah, mu ce Allah ka ƙwata mana, wallahi sai Allah ya ƙwata. Kana fahimta? Allah ya kada mulkin waɗanda suka fi tsananin zalunci fiye da abin da ake a yanzu wallahi. Mulkin Fir'auna, Annabi Musa, mutanensu suka kawo kuka suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Tun a da muna cikin wahala, har yanzu muna cikin wahala, ka zo din ma? Sai ce a'a, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. An yi kusan lokacin da Allah zai halaka abokin gabanku, wa yastakhlifakum fil ard, kuma wallahi sai Allah ya sa ku ne za ku maye gurbin mulkin su. Fa yanzura kaifa ta'malun. An yi haka ko ba a yi ba? Duk ba tarihin kuke karanta yanzu ba? Da Allah ya tashi zai ba su mulkin, sai da Allah ya sa Fir'auna gaba ɗaya da jama'arsa da dukkan masu mulkin da duk 'yan cabinet ɗinsa da duk cabals, sai da suka fito daga garin. Allah ya dulmiya su duka, sai zama ba ko ɗaya cikin mutanen banzan. Sai Allah ya ce ku kuma wa aurasnaha qauman akharin, ku je ku ci arzikin abin da suka tara. Ai ta hanyar Allah ne kaɗai ake yin faɗa da wanda ya fi ka ƙarfi. Kuma ina tabbatar ma komin zaluncin mai zalunci da duk ƙarfin da ya yi, wallahi Allah ya fi shi ƙarfi. Amma in ba ku yarda ba, shi ne ku ci gaba da gwada naku na Turawa ku gani ko zai aiki. Wannan tunanin wallahi tunani ne irin na su Karl Marx, tunani ne irin na wasu shirmammun mutane, Aristotle, wanda ba zai taɓa yin aiki a irin nan ba. In ma ya musu aiki a daular Rumawa, mu ba zai iya mana aiki a nan ba. A cikin Turai shine in aka zo aka fito ana zanga-zanga, za a fito sai a turo 'yan sanda sai su kewaye ku, sai suna kare ku saboda ku gama, saboda peaceful protest ne. Amma a nan kuna zuwa, ba kai ne ma shugaban ba, barayin unguwarku shine su ne shugabannin zanga-zanga. Ko ba haka aka yi ba shekaran jiya da jiya? Dama akwai barawon da dama ya jima bai yi sata ba, ya rasa, sai cikin dare yake fita. Yanzu an fito da rana kuma wasu suna ihu an tare shi, ba shine sai je abin da ya ga dama ba. Mafi yawan waɗanda aka gansu jagororin wannan zanga-zanga da aka yi, dan Allah mutanen kirki ne? Wani mutumin kirki ne da yake so a gyara kuma zai fasa kayan wani kuma ya ce wai za a gyara ta wannan hanyar? Don haka muna fitowa ne mu ba barayi dama da za su je su ci mutuncin mutane, su hana mutane wane ne, a faffasa abubuwa, wa yuhlikul harsa wan nasl. Ba yanda za a yi mu gyara ta irin wannan hanyar. Don haka hanyar da za ku yi ku ce an yi zalunci shine ku gaya musu in za ku iya, in ba za su ji ba ku gaya wa mai gaya musu a dole, shine ku gaya wa ubangijinsu ku ce ya Allah an zalunce mu. Annabi Nuhu shi kaɗansa ya tsaya ya yi fama da mutanen garinsu kaf. Suka ce la illam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumin, wallahi in baka daina ba sai mun jefe ka. Amma da ya koma ga Allah ya ce rabbin surni, Allah ka taimake ni, rabbi inni maghlubun fantasir. Allah ya yi ko bai yi ba? Mu muna musulmi, ga amsa a cikin Alkur'ani, ba za mu yi amfani da ita ba, mu ce za mu duba ai ƙasa kaza sun yi. Ku je ƙasar ku gani ko zai yiwu. Allah ya kyauta. Sauran tambaya ta ƙarshe a haƙura. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.